Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. A yan uwa, ina ba da uzuri saboda katsewan network. Ba komai ba ne ya jawo haka, saboda yawan kira da ya ɗan yi wa wayan nauyi. Kiraye-kiraye sun yawa, wasu ma suna ta kira ba ma ta nambar da aka sa ɗin ba, to sai sa. Amma dai muna ba da haƙuri. A karatun ya rabu mana gida biyu, to amma babu komai insha Allah. Duk da ya rabu mana akan gaba alaƙar Izala da Annabi alaihi salatu wassalam, mun ce a so mun danna wani bidiyo wanda mun taɓa sa muku shi, shine bidiyon mutumin nan da ya fito Balarabe da ake tambayansa shin Annabi yana kuskure, ya ce manzo Allah yana kuskure. Aka tambaye shi Ibnu Taymiyya yana kuskure, ya ce Ibnu Taymiyya baya kuskure. Haka mutumin ya faɗa. To ala iya halin, bayan mun faɗi alaƙan Izala da Annabi saboda ka gudu da imanin ka ka tsira, yanzu alaƙa ta uku shine alaƙatuhum bi alil baiti, alaƙan Izala da alin baitin manzon Allah, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya matsayin alaƙan Izala da alul baiti? Meye alaƙan Izala da alul baiti? Wannan kan kowa ya sani, ma'arufi ne. Izala maƙiya ne na alin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaƙansu da alul baiti shine alhiqdu, hiqdu malam, ƙullaci, wal bugudi da ƙiyayya, addafin wanda yake narkakken ƙiyayya malam, wasabbi da zagi. Don haka kowa ya san wannan, ya san a muryan wani malamin su a ƙasar nan mai suna Jalo Jalingo, wanda muna da muryan, mun so a ce mun danna shi, da muryan wani daga cikinsu wanda ya fito a ƙasan Ghana ya kutuntuma wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu ashar, da Jalo Jalingo da ya sifanta Sayyidina Ali da sifan munafurci. Kowa ya san wannan. Sannan kuma in ma ka bari, dama abin da yake tabbatacce a littafi, abin da yake tabbatacce a littafi shine abin da yake a wajen Ibnu Taymiyya. Ga Ibnu Taymiyya, bari mu ji me yake faɗa dangane da ƙiyayyen Sayyidina Ali radiyallahu anhu, alaƙansu da alul baitin manzo Allah ƙiyayya. Ka shiryi, ka yadda ka bi waɗanda suke ƙin iyalan gidan manzo Allah, wanda manzo Allah yake ce musu kasafinatu Nuhin man ta'allaqa bihim naja. Haka manzo Allah ya kira iyalan gidansa. To ka shiryi ka bi Wahabiya, ka yadda ka bi su akan haka? Ga abin da ɗan Taimiyya yake faɗa a cikin littafinsa Minhajus Sunna, wanda ya kamata a kira shi da Minhajul Biɗa. Idan ka duba wannan littafi, juz'i na 8, shafi na 286, za ka ga maganan da Ibnu Taimiyya yake faɗa. Doguwar magana, bari mu karanta ta. In mun karanta ta sai ka ji haka ya kamata a ɗauki Sayyidina Ali. Kuma su fito su cika mimbari, zagin sahabbai, zagin sahabbai. Gashi Sayyidina Ali ba sahabi ba ne alayhi salam. Sayyidina Ali ba sahabi ba ne. In sahabi ne mu ji, in ba sahabin manzo Allah ba ne ma mu ji. Amma yanzu za mu karanta. Ibnu Taymiyya ya ce wa Aliyun, Sayyidina Ali, yathbutu lahu hukmul kufri wal imani, hukuncin kafirci da imani zai iya tabbata akan Sayyidina Ali. Wa huwa dunal bulughi, lokacin yana ƙarami kafin ya balaga. Wasabiyul maulud, kun ga wannan yaron Sayyidina Ali, as-sabiyul maulud, wannan yaron Sayyidina Ali da aka haife shi baina abawaini kafiraini, a tsakanin iyaye biyu kafirai. Sayyidina Ali yake gaya haka, wallahi tallahi, a littafinsa, baina abawaini kafiraini yajri alaihi hukumul kufri, hukuncin kafirci zai iya gudana a kansa fi duniya, a nan duniya, bittifaqil musulmi na musulmai duk sun yi ittifaqi. Ba musulmin da ya yadda hukuncin kafirci zai hau kan Sayyidina Ali sai Ibnu Taymiyya. Kai kadai ka yadda da haka, ba wani musulmin da yadda da haka. Yake cewa wa idza aslama qabla al-bulughi ala qawlaini, idan yaro aka samu ya musulunta kafin balagansa, to akwai magangana guda biyu na malamai. Bi khilafil baligi, sabanin baligi, fa innahu yasiru musliman bittifaqil muslimina, wannan baligin ya zai iya zamantowa musulmi, musulmai duk sun yi ittifaqi. Wa kana islamu salasati, musuluncin mutane uku ɗin nan, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, mukhrijan lahum min al-kufri bittifaqil muslimina, ya fitar da su daga cikin kafirci ya shigar da su musulunci, ta yadda musulmai duk sun yi ittifaki. Wa amma islamu Aliyin, amma musuluncin Sayyidina Ali, fa hal yakunu mukhrijan lahu min al-kufri ala qawlayn, shin musuluncin Sayyidina Ali ya karɓi ya fitar da shi daga kafirci? Maganganu ira guda biyu ne mashhurai. Yace har ya danganta al-Imam Shafi'i, ya ce wa huwa mazhabu Shafi'i, Anna islam as-sabi ghairu mukhrijan lahu min al-kufri. Kafircin wannan yaro Sayyidina Ali ba zai fitar da shi daga cikin musuluncinsa, ba zai fitar da shi daga cikin kafirci ba. Yace wa amma kaunu sabiyin min as-sibyan, dan an samu wani yaro Sayyidina Ali daga cikin yara qablan nubuwati, kafin annabta, sajadu li sanamin, aka samu sun yi sujada wa gunki, aw lam yasjud, ko ma bai yi sujadan ba, fa huwa lam yu'rab. To ai wannan abu ne da wanda ba a sani ba, ba za a iya cewa yayi sujada wa gunki ba ko bai yi sujada ba. Yace fala yumkinul jazmu, ba zai yi a tabbatar bi anna aliyan, cewan Sayyidina Ali, aw Zubair, ko sayyidina Zubair, wa nahawahuma, da waninsu daga cikin sahabbai wanda yake irin tsaran su a shekaru, ba mu samu dalili cewa lam yasjudu li sanamin, cewan ba su taba sujada wa gunki ba. Sayyidina Ali ke gaya wa haka. Bal hadha yuqalu, ya ce wannan ana faɗa ne li anna min adat, bal ana faɗa ma li anna min adati quraishin qabla al-islam, dama al'adan quraishawa kafin musulunci, ay yasjudu lil asnami, su yi sujada wa gunki. Wa hina izin, a wannan lokaci, fa hadha mumkin, zai iya yiwa Sayyidina Ali yayi sujada wa gunki. Fa hadha mumkin fi subyani, zai iya yiwa yara su Sayyidina Ali suna sujada wa gunki, kama huwa al'adatu fi mithli zalika, kaman yanda yake al'ada ne na Larabawa suna sujada wa gunki. To wannan maganar, dan Allah dan manzon Allah, muna tambaya, Sayyidina Ali yabansa aka yi? In yabansa aka yi muji, in kushe shi aka yi muji. Gashi gashi, in yabansa aka yi muji, in kushe shi aka yi muji. Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To wannan maganan da Ibnu Taymiyya ya gaya wa Sayyidina Ali kenan. Ka yadda Sayyidina Ali naka radiyallahu anhu haka yake? To kun ga alakan izala da Ahlul Baiti kenan. Abu na uku. Abu na huɗu, alaqatuhum bil muslimina, alakan izala da sauran musulmai. Ya izala suka ɗauke ka kai kanka a mazauninka? In dai baka izala, ban ware maka wata firka ba, ɗariƙa ne, shi'a ne, ibadiyya ne, ahmadi, ko ma a wani ɓangare kake, yaya suke kallon ka? Yaya suke kallon ka? To alaƙansu da musulmai ya tattara akan abu guda haka. Na farko, at-tabdi'a, bid'antarwa. Dan bid'a, dan bid'a. To in kaji suna gaya maka haka, to yana kishin ruwan jinin wuyanka ne. Ka tabbatar wallahi in an bashi wuka zai yanka ka. Wallahi ka ji na rantsi da Allah. At-takfir, kafirtawa. Thumma tafjir, sannan dasa bama bamai malam, bama bamai su yi ta tashi. Wa zabah, da yanka. To shine alakan su da musulmai. Duk wani wanda baya izala, wallahi dole sai ya faɗo ƙarƙashin wannan at-tabdi'i, bid'antar da shi, sannan kafirtar da shi, sannan dasa mai bama bamai, in an samu dama a yanka shi. A gaya mun alaƙan izala wanda baya cikinsu wanda suke zaman lafiya da shi. A gaya mun ƙungiya ɗaya da ba ta izala ba, ko wani mutum ɗaya da ba a cikinsu yake ba, wanda suka bar shi ya sha ruwa bai faɗo ƙarƙashin waɗannan abubuwan a gurinsu ba. Mutum ɗaya ba na biyu. Wannan shine alaƙansu da musulmai. Kuma wannan in mun duba za mu gani ƙarara. Bari mu karanta mu ji, bari mu karanta mu ji me suke cewa. Gashi, ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa. Idan an duba, akwai malaminsu mai suna Muhammad bin Sinan, wanda yake mai koyarwa ne a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jami'ar Islamiyya ta Madina. A cikin littafinsa mai suna Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid, a shafi na 44, ga abin da yake cewa: Ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, la yanfa'u islamukum, musuluncinku ba zai amfane ku ba, illa idza a'lantumul harbal ashwa, har sai kun buge ku gan yaƙi, ala hadhihi durqi sufiya, wa waɗannan ɗariƙu na sufaye, faqadaitum alaiha, ku je ku gama da su gaba ɗayan su, qatiluhum, ku yaƙi sufaye, qabla an tuqatilul Yahuda wan nasara wal majusa, kafin ku yaƙi Yahudawa da majusawa. Gashi a littafin su. Kun ga alaƙan su da musulmai. To wannan fa sufaye ne wanda muke mu yan dama dama. Ka tambaya ya suke kallon ɗan shi'a. Shi kan dama suna kallon shi ma ai shine ra'asul majusi din ma gaba ɗayan su, haka suke kallon su. To mu ma kaga yadda suke kallon mu. Sannan ka duba Salihul Fauzan, muqaddimansa akan littafin Kitabut Tauhidi na dan Abdul Wahab, A ba a kitabut tauhidi na Ibnu Khuzaima, afwan, kitabut tauhidi na Ibnu Khuzaima. To akwai muqaddima da Salihul Fauzan yayi mata, yake cewa, ya ƙulu, yana cewa al-asha'ira wal maturidiyya talamizul jami'a wal mu'tazila wa afraqil mu'attila. Wai mu ash'ariyawa almajiran mu'tazilawa ne, kuma 'ya'ya ne na mu'addilai masu bata sifofin Allah. Haka cikin littafinsu wanda ake kiran shi at-tauhid na al-marhalatu salisa, wanda aka yi shi a saffin 'yan ajin farko, wanda al-Fauzan, Salihul Fauzan din shi ya rubuta, wanda Ministry of Education na Saudiya ita ta yi waƙar wannan littafin. Idan an duba shafi na 66 zuwa shafi na 67 a cikin wannan littafin, za a ga yadda yake sifanta ash'ariyawa da maturidiyawa da shirka. Ga abin da yake cewa: fa ha'ula'i, waɗannan ash'ariya da maturidiya kenan, hum mushrik, fa ha'ula'il mushrikuna, waɗannan mushrikai mu kenan, hum salaful jahmiyya wal mu'tazila wal asha'ira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba yadda yake kiran mutane mushrikai. A gaya mun wani musulmi da baya tafiyansu wanda suka yadda suka bar shi. Ɗayan biyu ne, ko kafiri ko arne ko mushriki ko ɗan biɗa, ko kuma daga ƙarshe su yanka shi su dasa mai bama bamai. Musulmi ɗaya wanda baya cikin tafiyansu yake zaman lafiya da su a addinance, mutum ɗaya. Kai, Ibn Baz ma yake faɗa akan wanda suke tawassuli da manzo Allah cikin Fatawa fil Aqida a shafi na 13, ga abin da yake cewa, yake cewa almustaghithuna wal mutawassiluna bil anbiya'i wal awliya'i, masu yin tawassuli da masu yin istigasa da annabi da waliyai, yace mushrikuna, kafirai ne, kafar mushrikuna mushrikai ne, kafaratun kafirai ne, la tajuzu munakahatuhum, bai kamata ka aura ba ko ka aura daga gare su ko ka aurar musu, wala dukuluhum al masjid al Haram, bai kamata a bar mai tawassuli da manzo Allah ya shiga masallacin haramin Makka ko Madina ba, wala mu'amalatuhum mu'amalatal muslimina, bai kamata a mu'amalanci mai tawassuli da manzo Allah mu'amala irin na musulmai ba, wala widda'ul jahala, koda sun ce su jahilai ne, wala yultafatu ila kaunihim juhalan, kar a lura da cewa su jahilai ne, bal yajibu an yu'amalu mu'amalatal kuffari, a mu'amalance su irin mu'amalan kafirai. Wannan ya zo cikin Fatawa fil Aqida na Bin Baz. Sannan idan mun duba Kaifa Nafhamu Tauhid libni Bashamil, ga abin da yake nasantawa, yace Abu Jahal wa Abu Lahab aksaru tauhidan, da Abu Jahal da Abu Lahab aksaru tauhidan, sun fi kyan tauhidi, wa akhlasu imanan, imanin su ya fi cika, minal muslimina, akan musulman da alladhina yaquluna la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, musulman da suke cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, li'annahum yatawassaluna bil awliya'i was salihin, domin suna tawassuli da waliyai da salihai. To kun ji, wannan shine aqidan wahabiyya. Musulmi, duk musulmi, alaƙansu da Allah tajsimi, alaƙansu da manzan Allah zagi, alaƙansu da ahlul baiti ƙiyayya, alaƙansu da musulmai kafirtawa da mushirkantarwa da yankawa. Wannan shine wahabiyya. To sai na biyar a gurguje, wanda shine alaƙansu da wanda ba musulmi ba. Wannan ba sai mun yi dogon zance ba, kowa ya sani. Na farko, alaƙansu da wanda ba musulmi ba, a zulmu, a zalunce shi ƙarfi da yaji, a zalunce shi, wal bugudu, da ƙeta, ƙiyayya da ƙeta, a cuce shi, wal maqat, da dafaffiya wani irin mugunta, wal ihana, da walakantawa, wa ihdarid dami, kuma a zubar da jininsa. Duk wanda ba musulmi ba haka suke kallonsa. In dai izala ne, yan izala ne, to haka suke kallon duk wanda ba musulmi ba. Abinda Allah ya ce a basu, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitin. Waɗannan duk sun watsar. Latajidanna ashir menene ashirin salatul ladzina amanu Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Duk wannan ayoyin sun watsar, sun watsar, ba sa aiki da shi. To wannan shine abin da muke kira, muke nasiha da cewa wanda yake cikin tafiyan ya yi ƙoƙari ya yi wa kansa karatun ta nutsu, ya rabu da su. Waɗannan shine rukunai, filas, rukunai na tafiyan wahabiyanci. Wanda bai shiga ba, kar ya kai kansa.
Wanda bai shiga ba kar ya kai kansa. Ka zauna da Allah lafiya, ka tsarkake shi, ka bauta mai hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda a bauta wa Allah. Ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce ka ce wa Annabi Allah ba, ba a ce ka ce wa Annabi dan Allah ba, amma duk girman da ka danganta wa Annabi, in baka ce mai Allah ba, baka ce mai dan Allah ba, manzon Allah ya kai. Da'amad da athu nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu natiqun bi fami, fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Wannan shine izala, wanda wannan shine izala. Ba su yadda da waɗannan baituka da muka jawo bana Alburda. Mu kuma a wajen mu wannan shine manzon Allah. Duk girma da ɗaukaka da buwaya da daraja za mu danganta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da abin da yake na ƙasu ne za mu kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu muna faɗa alaƙar mu da Allah shine tsarkake shi da yi mai bauta ta hanyar da ta dace da rashin kwatanta shi da dukkan halittunsa. Alaƙar mu da manzon Allah yin tawassuli da shi, yin istigasa da Annabi, neman albarkan manzon Allah, yaɗa soyayyar manzon Allah dare da rana. Wannan shine alaƙar mu da Annabi. Alaƙar mu da alal baiti, son su, begen su, ƙaunan su, yaɗa darajar su, yaɗa girman su. Alaƙar mu da sauran musulmai, girmama su, abin da suka riƙe na saɓani su riƙe, mu ma mu riƙe wanda muka yi saɓani, girmama su, ganin darajar su, kare alfarman su, kare mutuncin su, kare jinanan su. Alaƙar mu da kafirin da bai yaƙe mu ba, zaman lafiya. In mun isar mai da musulunci ya ga dama ya karɓa, shi kenan. In bai karɓa ba, mu yi addinin mu yayi nasa, muna girmamawa, kasuwanci ya haɗa mu, mu yi mu zauna lafiya. Wannan shine abin da yake alaƙar mu. To daga ƙarshe, wanda ya kamata a ce in nemo wannan abin, yanzu an buɗe layi, wanda zai kira insha Allah tabaraka wa ta'ala zai iya kira. An buɗe layi kai tsaye, amma kafin mu je bari ku ji wannan waɗannan abubuwa da ya kamata a ce tun wancan lokacin, wancan farkon na sa shi, amma ban sa shi ba, amma ga shi bai ɓaci ba yanzu.
وسلم معصوم. نعم، النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان، يحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب. رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلت.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Allah taimaki sai Ya karatu ya jama'a yake hajiya sayan mike.
Barka. Alaihi salatu wassalam, mun gode Allah. Da muke tare?
Ka magana da Saidi Dauda, dan jihar Bauchi, mazaunin Lagos, a yanzu haka cikin Banana Island.
Na'am.
Allah ya kara kusanci taraki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Salatu wassalam.
Wannan abubuwa da kuke ƙoƙari da ku da Sumanan Junaidu, su Sheikh Burhanuddin da Usman suka yi murabbinmu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya taimake mu.
Amin.
Yan uwa da suke ganin suna kan hanyar ba daidai ba, waɗannan hanya da kuka ɗauka ta sa su fahimci abubuwa da dama sosai, wallahi sai ji sosai sosai.
Mun gode, alhamdulillah.
Da haka sai haƙuri da wawayen cikin su da suke maganganu marasa daɗi.
Mun gode, mun gode, bari mu amsa.
Ka san akwai abu guda ɗaya zuwa to jazakallahu bi khaira, gode.
Masha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum. Yau barka, ka yi bayan wayar da kake sauraro, magana tana shigowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam, sai an wani lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da wa muke tare?
Sunana Bashir Awal, ina kiran ku da Katsina sai daga garin Tumbarkai dan daga local government sai.
To barka, masha Allah, alhamdulillah. Akwai tambaya?
To a kira muka mai jinjina, mai fata alheri, kuma mai bara addu'a a gare ku sai.
Mun gode, bari mu ansa wata waya, mun gode.
To Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To a wannan mun rasa shi.
To maganar da muke yi shine maganar wannan bawan Allah wanda kuka ji na fara sa muku da Larabci, gashi yana magana cewa ga wani. To afwan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Muhammad ne.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am Muhammad, daga Daga ina ne?
Barka da warhaka. Ya hidima?
Alhamdulillah.
Daga Maiduguri. Masha Ya akramakallahu da wannan.
Masha Allah, barka.
Duk mun ji maganganu, ba tambaya ba da za mu ce abun da tambayan da amsan duka an riga da an yi komai.
To Allah.
Fatan mu shi Allah sa a yadda aka fara lafiya gama shi lafiya.
To mun gode Malam Muhammad, Allah ya saka da
Allah ya fara karama. Masha Allah, barakallahu fikum, masha Allah.
Allah fikum. Assalamu alaikum.
Amo alaikum salam ya sayyidi.
Barka dai, da wa muke tare?
Na'am, kuna magana da Sulaiman Katsina.
Na'am. Na'am.
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna sauraron ka. Muna sauraron ka. To mun rasa wannan insha Allah. Abinda nake faɗa ɗazu shine a wannan bawan Allah da aka ji na danna balaraban nan yana magana, ɗan jarida yana tambayin shi akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da yake tambayin sa akan manzon Allah sai ya ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure, ya ce annabi yana kuskure. Sai ya ce to amma kuma irin wannan maganan na cewa annabi yana kuskure kun ki ku karɓe shi akan Ibnu Abdul Wahhab da Ibnu Taymiyya, shi sun me zaka ce akan su? Sai ya ce ibn aka yi aka yi ya yadda Ibnu Taymiyya yana kuskure, ya ƙi ya yadda Ibnu Taymiyya baya kuskure. Abun mamaki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah ya sayyidi, ina wuni, ina gajiya, barka da dare.
Alhamdulillah, barka da muke tare a gurguje.
Alhamdulillah, ana magana da Sulaiman Katsina.
Na'am.
Mai zumo kira.
Masha Allah.
Insha Allah muna godiya da wannan karatuttuka da ake yi, da nufin Allah shi ƙara baiwa karatu, kuma Allah ƙara haɗa mu da manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam.
Allah ya ƙara kare shi akan makiyansa, kuma Allah ya ƙara ba ku ƙoƙari da jajircewa akan tunkuɗa duk wanda ya ƙoƙarin taɓa nasaban manzon Allah.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Mun gode.
Yawwa, insha Allah.
Masha Allah.
Yawwa, yawwa.
To wannan bawan Allah ya kamata a ƙarasa jin magana.
فهمنا لهم هو الخاطئ.
Gashi.
أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك وأنا أشهد لك بذلك.
أنا نعم، أحسنت.
حلو. إذا ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
يا أستاذ عمرو، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا.
أنا لما
صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم.
الفهم.
أي.
أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه. أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم.
Allah sauke.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani radiyallahu anhu.
Almajiri, barka, da wa muke tare?
A wani lafiya ya istihadi.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Ina magana ne da Ahmad Salisu nan Katsina, sabon gwagwaran Manzali.
To masha Allah, akwai tambaya?
Akwai tambaya.
Na'am, bismillah sai dai.
Yawwa. Yake cewa kuma ma waɗannan mutane su daɗe da rubuta wannan ce ne suka ake ba a sani ba, kuma mutan da wasu fahimci wannan talata aka rubuta ta wata ake.
To magana ta kaman ka sa a hands free, bana jin me kake faɗa wallahi.
Ok, ba ka ji abin da ke faɗa.
Eh, ka sa a hands free ne. Ka cire a hands free.
Amma da rubuta wannan lalata suka aje, don haka suka rubuta su ba a mutane ba sani ba. Gaskiya muna godiya da kai waye mutanen da kai akan wannan lalatar tasu.
To mun gode.
Allah ƙara tona masa asiri.
Amin, mun gode.
Gida da waje.
Mun gode.
Yawa, sai an jima.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da muke tare?
Kana magana da Umar Adam daga Kaduna.
Na'am, Malam Umar Adam, barka.
Ya.
Gajiya aiki.
Me tambayan ka akan karatun da muka yi?
Eh, na ne na so nan yi kaɗan.
To, ƙarin bayanin nan saboda masu kiran filin tambaya ne, kaga kuma ƙarin bayanin naka ban san ko zai ɗau lokaci ba ko za a bari wani lokaci insha Allah.
Na ba yawa, wato dai kamar wannan mutumin da kake ta kunnawa misali. Wato na so ne a ce da ka samo wani cikin malaman Najeriya wanda muka sani ya zama shahid na kusa da mu, wanda za su ce eh, za su nuna cewa a tafiyan Izala manzon Allah ai sun nuna cewa Ibn Taymiyyah baya kuskure.
Ibn Taymiyyah baya kuskure, ai mun sha karantawa a littafi ma.
A'a, misali ya zama malami ya goyi wannan bayan ya taba cewa eh, Ibn Taymiyyah baya kuskure.
Yanzu na sa jahili ne kenan.
a fahimtar A wannan ba mu san shi ba, ka gaya mana shi wane ne.
To insha Allah. Amma kuma wanda na karanta, to ka yadda kuma da wanda na karanta a littafi?
Ka gaya mana shi wane, Ibn Taymiyyah ne ya faɗa baya kuskure?
Eh, shi ne nace almajiransa ne suka faɗa. Tunda kaga shi ma yanzu na kawo maka malamin nan Najeriya, ai ba za ka ƙara cewa ai ba Ibn Taymiyyah ba ne ya faɗa, wani ne ya faɗa mai.
No, wannan ba hujja ba ne. Haka ne idan mu ma malaman mu suka kawo ga malaman ku haka kuke cewa ba su suka faɗa ba. Amma idan ka ce misali malami kaza wanda yake Najeriya an san shi.
A ga wani abu da aka taba kawowa na ce ba malamai na ba ne aka kawo a littafi ko aka kawo yana magana na ce ba shi ya faɗa ba.
suna nan da yawa A littafi ake magana, ba malamin ka ba.
O, a littafi aka kawo na ce ba su suka faɗa ba, kamar me?
So nawa ake kawowa ku ce ba a fahimta ba ko kuma ba haka ya ce ba?
Kana ce ni ban taɓa sanin nayi haka ba, sai ka kawo min misali, kila na mance ne, kawo min misali.
A to ka koma in ka tuna to sai mu yi bayani.
A'a, ban tuna ba, ka kawo misali, ban taɓa faɗa ba, sai dai in ƙarya kai ka kawo misali.
A'a, in dai kai ma ka ce baka taɓa yi ba to ƙarya kai yin.
Laifi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Lafiya.
Barka dai, da wa muke tare?
Eh, kana tare da Habibu daga Adamawa.
Na'am, bismillah, akwai tambaya kar makalla.
Eh, wato ni gata malam ina so a yi ƙarin bayani game da masu taɓa janibin manzon Allah ta hanyar cewa ai masu cewa ba a halicci duniya da lahira saboda manzon Allah ba. Cewa masu faɗan haka kuskure ne kuma laifi ne.
To insha Allah sai
saboda ba hujja, kuma wai wai ba hujja akan haka.
mun taɓa karatu Eh, ina zuwa.
Cewa
ka ji ni dai, na ji ka, ai ka faɗi tambayan. Za mu yi karatu wata rana insha Allah akai, duk da mun taɓa yi, amma za mu yi insha Allah. Mun gode. Akwai tambaya?
Eh, tambaya shine su malaman su na Izala su fito su kare wannan maganan da aka yi na cewa ba a faɗa kuskuren Ibn Taymiyyah ba shi baya kuskure, amma kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana kuskure.
To insha Allah.
Fito su kare haka.
To mun gode sai mun gode. Mun gode.
Masha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah, barka da dare.
Barka da ya himma.
Alhamdulillah. Kana magana da Mustapha Ma'azu.
To Malam Mustapha Ma'azu, ahlan.
Dama wata magana ce a cikin karatu na ji sai nake cewa to su waɗannan mutane yan izalan nan, shin ba sa karatu ne da suke inkari kan haɗa sunan Allah da manzansa? Shin ba sa karanta Alkur'ani ne ko kuwa kawai tsabagen kiyayya ce take cikin zukatansu?
Tsabagen kiyayya ce kawai wallahi.
To ni ma dai kamar haka na fahimta, amma in har ana karanta cikin Alkur'ani, Alkur'ani ya ambaci sunan Allah da manzan Allah ya kori ɗari ma, ana lissafi ma ba zai lissafu ba, amma ka ta ganewa.
To Mun gode da taliki sai dai mun gode, bari mu ba masu tambaya.
Haka makalla, an gode insha Allah.
Insha Allah, jazakumullahu khairan.
Masha an gode. Allah ya ƙara
Alhamdulillah.
Masha
To ina ta so da taliki, masu kira sun yi yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Muna tare da Abdullahi daga nan cikin garin Bauchi.
Na'am, Malam Abdullahi.
Na'am. Game da karatun da ka sako shi a gaba, ko in ce kwana 2 kake a gaba. Muna so da so samu malam ya ɗan rinka yanko wasu karatun da shi shehin mu na Maiduguri yana kawo a
Shi wa? Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ba Allah ba ma jin muryanka, ka bugo daga baya insha Allah. A wanda ya kira yanzu ban gane me yake so ya ce ba game da karatun wane ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ala iyalin wannan wanda suka kira daga bayan nan ba ma jin me suke faɗa. Amma ala ayyi halin ba da ansa ga wani bawan Allah ya salam. To shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, sai ka dan daga murya fa, ba a jin kamala.
Na'am, ina ji. Wa alaikum salam.
Yawwa, to yanzu muna jin ka. Bismillah.
Yawwa, alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai. Da muke tare?
Yawwa, kana magana da Abdullahi Badamasi.
Na'am, Malam Abdullahi Badamasi.
Na'am. Hello?
Na'am, muna jin ka, bismillah, kai tambaya.
Yawwa, tambayar da nake so ko kuma taliki da ni zan yi, abin da nake so na wannan, to wai masu yanayi na cewa iyayen Sayyidina Rasulullahi suna wuta.
Subhanallah.
Yawa, to sun yadda da cewa iyayen Sayyidina Rasulullahi suna wuta, amma kuma su kasa tabbatar da waɗansu, su kasa tabbatar da cewa waɗansu sahabbai suna. Hello?
Na'am, muna jin ka.
Na'am. Suka kasa tabbatar da cewa wai hakan ba zagi ba ne ga janabin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Eh, shi ne nake cewa da Allah malam a kai a abin nan a yi faɗakarwa, ko in kun yi karatu ku sake yi a kai, in kuma ba haka ba a sa challenging da duk wani ba'izali ya shigo ya kare wannan maganar.
Gashi An sa ɗazu na yi karatu da safe, suna ta cewa waya, namban waya, gashi an sa wayar yanzu dan su ma aka sa ɗin, amma ka kasa shigowa. To ba laifi, mun gode sai in Allah yadda.
Yawa, to madalla, Allah gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya sai dai, barka da dare.
Barka, da wa muke tare?
Yawa, kana tare da almajirinka Rabiu Sani daga Bakura daga
To masha Allah, akwai tambaya, Malam Rabi Sani?
Wallahi ina yi maka dai fatan alkhairi, mun ji karatu, Allah ya kara fatan yi, Allah ya riko da hannayen ku.
Allah ya saka, mun gode, mun gode.
Na gode, mu kwana lafiya.
Masha Allah, assalamu alaikum. Ya salam. To ala ayi halin, a kun ga yanayin masu kiran, duk da yan uwa ne suke ta kira, na yi mamaki ko da yake su haka suke, kun san izala haka suke, idan ka ga sun kira to sun ga gurin tabis, in ka ji sun yi shiru to ba ta cewa. Eh, in ka ji sun yi shiru to ba ta cewa. To ala ayi halin mun gode Allah. Sannan kuma na ga yan uwa, duk wani wanda za ku ga ya yi magana ko ta banza, kila na san duk da anan din bani ganin comment yana fito min, amma wanda ka ga yayi magana ko ta comment ko ta kaza, okay, kasa to ba laifi. Okay, to ina ka tsaya, ina zuwa. Assalamu alaikum. Na'am, da muke tare?
Barka da warhaka.
Barka dai, na gajiya, da muke tare?
Kana tare da Zai Abubakar Asir da kanan garin Kano.
Na'am, bismillah, akwai tambaya? Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai
Barka dai, da wa muke tare?
Abubakar Gwanda Gombe.
Daga?
Gombe, Gombe.
Bismillah, akwai tambaya?
Eh, tambaya na addu'a ne, Allah ya kara muku lafiya da ƙwarin gwiwa.
Muna Muna godiya da Allah ayi mana addu'a fi zaharil gaibi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Sai Allah ya kara muku lafiya. Allah ya kara kare mana ku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa, wani ne yake gaya min daga cikin a moderators na feji, ya ce wasu suna nan ana ta kokuwa da su a comment ko? Eh, kawai. Eh, to ai rubutun ne baka yi shi wara-wara ba. Okay. To yana gaya wa ana ta kokuwa da su, wanda ka gana kokuwa da su ku ce ya bugu. Haka za ku gaya mai, ku ce ya bugu. Eh, muga ƙwarin gwiwansa, muga tarbiyyar da Ibn Taymiyyah ya mai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ba ma jin ka, sai ka ɗan ɗaga murya.
Barka da wuni.
Yawa, barka dai, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya ibada, ya al'amura?
Alhamdulillah, na'am. Akwai tambaya?
To, tambaya na zan ci da Allah saka muku da alkhairi. Mu gaskiya muna matuƙar jin daɗi daga abin da kuke ba muna ma daga abin da kuke, amma yanzu gaba ɗaya kun waye mana kai. Mun gama fahimta abubuwan kuma mun ga gaskiya a fili ta fito mana gaskiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah saka muku da alkhairi, amma mu gaskiya mun gama fahimta.
To
Mu ba mu da wani kaddara a cikin zuciyarmu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mutanen da a gaya musu gaskiya, su ma sun sani fa, amma gaskiya sun fada kansu hankali, ba sa so su bi ne kawai.
Allah ya rufa mana asiri, mun gode saidi, mun gode.
Amin, amin. Wannan mutane munafukai ne. In suna jina duk inda suke su ku izala, gaskiya akwai munafurci a zuciyar. Kun haddasa mana masifa a cikin ƙasar nan tamu.
Wallahi, duk Masifan da muke ciki su ne wallahi.
Especially a arewacin ƙasar nan. Gaskiya kun haddasa mana, sun haddasa mana masifa. Ya kamata su dawo su gyara, su bi musulmi a zauna lafiya a ƙasar nan. Gaskiya.
Mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode. Assalamu alaikum. Maganar taka ta yi nesa, sai ka matso da wayar taka kusa, ba a jinka. Wallahi ba a jinka kwata-kwata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yauwa, barka dai, ina gajiya?
Ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da wa muke tare?
To, kana tare da Murtala Sani a nan garin Aliru.
Na.
Nan jihar Kebbi.
Masha Allah, alhamdulillah.
Yawa, muna jin daɗin ƙoƙarin karatun da ake muna gaskiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara fatahi.
Amin, saboda girma annabi, amin.
Eh, akwai ɗan abu guda malam, ba Allah akwai suriyawa nikan ɗan karatu, wasu 'yan kalmomi suna ɗan nake min larabci wani lokaci.
Wannan daga baya sai ka kira ni insha Allah, daga baya.
Ok, zan samu wannan namba ko?
Insha Allah.
To ya yi daidai.
Insha Allah. Madalla, Allah ya ba jihar ke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wani ai rediyon ka ake ji, ba ana wayar ka ake ji, ba a jin maganan ka. Wayar ka ake ji, ba a jin maganar taka, ka yi baya da wayanka. Yawwa.
Barka da baraka.
Yawwa, barka, ina gajiya, da wa muke tare?
Alhamdulillah, kana tare da Ibrahim.
Na'am, to Malam Ibrahim. Na'am, akwai tambaya?
Akwai tambaya sosai da sosai a karam kallah. Muna ganin maudu'i kullum da kullum.
Masha Allah, to me tambaya na farko, Malam Ibrahim?
Eh?
Me tambaya na farko?
Tambaya ta farko.
Na'am.
A'a?
Na'am, muna jin ka.
A karam kallah, Allah ba mu ji sosai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, karam kallah.
Almajiri, da wa muke tare?
Usman Abdullahi ne
Abuja.
Usman, ahlan.
Akaram kalla, tambaya ne da ni.
Na'am, Allah ya sa na sani. Akan karatun da muka yi ko?
Eh.
Na'am, bismillah.
Na ce wai me yasa su mutanen nan magana ɗaya biyu ba ta wuce zagi ne? Ba ta iya magana dogo in dai aka zo ta ɓangaren addini, aka zo musu ta ɓangaren malaman su, ba su iya wani magana ta fahimta ba sai dai zagi.
Ai haka suke, abin da suka koya kenan, yanayin tarbiyyar su kenan, koya zagi da sauransu. Sai yasa zaka ga ko yanzu wani wanda muke tare da su ɗalibai ana a cikin moderator yana gaya mun wai a comment suna zagi. Sai na ce masa to in suna zagi ai sai su gaya wa wanda suke zagi a comment din, sai su ce musu su bugo waya, ga waya an sa, kaga ai sai ka bugo ka kwaci Ibnu Taymiyya.
Gaskiya ne, a magana ka gaskiya ne akaram kalla, ka san nawa barewa ba za ta gudu ba dan tere
Ya rarrafe. Eh, Ibnu Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali, dan sun zagi ai kaga ba komai ba ne.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara muku himma.
Amin, mun gode, mun gode.
Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Barakallahu fikum.
Usman Abdullahi, Abuja.
Masha Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na barka.
A wani lahiya?
Madalla, lahiya laudawa muke tare? Kaɗan ɗaga murya kaɗan.
Da Musa kake tare da.
To masha Allah, Musa.
Daga ƙasar Libya.
To Malam Musa da ƙasar Libi, barka, akwai tambaya?
Muna muku fatan alkhairi, wallahi muna jin daɗin abubuwan da kuke, muna godiya.
Mun gode ƙwarai ma Musa, mun gode sosai, barakallahu fikum. Masha Allah.
Allah ya ƙara.
Amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Na tare da Malam Sadiq da sana'an garin Abuja.
To barka dai daga Abuja. Na'am, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
Na'am. Bismillah.
Tambaya ta ita ce, na ga mutane suna ta comment akan, suna ta faɗan maganganu dai haka marasa kyau, to kuma ni na ga malaman nasu sun zo su kuma sun ɓoye. Kam irin su wannan Musan Kura Musa Yusuf Asadus Sunnah da sauran mutane, na ga duk gaba ɗaya kowa ya yi hujjojin nasu sun kare.
Wannan ka yi tambaya Da muka yi, rabu da su, yi magana akan karatun da muka yi. Ai shi yanzu misali, ai duk magana ko zagi suka yi ko yabo zai goge abin da muka faɗa? Ai ba zai goge abin da muka faɗa ba. Abin da muka faɗa ai ba jahilci ba ne. Shi kuma jahili dan yayi zagi, ai kaga abin ai mai uzuri ne, ma'ana bai da abin da zai faɗa ne sai sa sai yi zagi, kaga ya zama jahili, ba za ka kula shi ba. Kawai in ba wani abu suka ɗauko wanda zai goge wannan abin da muka faɗa ba ko ya ƙaryata abin da muka faɗa, to kuma ka san mutum ne, ba hali ka dake shi ka hana shi kuka.
Tabbas haka ne kam.
Eh, ka san maganar dole yadda aka faɗi jahilcin malamansu da tabbatar musu da wautan malamansu, to wani abin dole ka daki mutum ba za ka hana shi kuka ba, ba yanda zai yi.
Allah ya saka da alkhairi mana, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Wannan ɗan zagin da za su yi shine ɗan numfashi da za su yi, amma mun suwa ce da sun yi numfashi da shiriya, su shiryu su rabu da su Taymiyya su karɓi gaskiya.
Tabbas haka ne kam. Dama ita hujjar jahili kenan zagi ba.
Gaskiya ne. Da ce dai sun karɓi gaskiya mu da ya fi mana, to amma dai muna musu addu'an Allah ya shirye su, Allah ya gyara su insha Allah.
Amin, amin.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Akaram kallah, barka da warhaka.
Yawwa, barka, da muke tare?
Suna tare daga Ibrahim ne.
Na'am, Malam Ibrahim, daga ina ne?
Daga garin Zaria.
To bismillah, akwai tambaya?
Akwai tambaya sosai da sosai insha Allah, akaram kallah.
Na'am, akwai, to bismillah.
Akan wa'innan ƴaƴan banzan na ƴaƴan Ibn Taymiyyah.
Eh, a rabu da su, karka biye musu.
Saboda yanzu akan comment. To tambaya akan tambayar mu shi ne.
Na'am.
Muna tambaya akan kamar yanzu mu mutanen ɗariƙar Tijjaniya, kamar mutanen nan da ke zuwa suna zage-zage a kanmu, suna mene da menene, kuma ko kuna yawan ce mana kan
Kawai abu ɗaya za ka yi musu, kana ji?
Ka bi karatun da aka yi. Duk wani wanda ya tambaye ka, sai ka ce gashi mun faɗi juzu'i da shafi, sai ka ɗauka ka rubuta mai Ibnu Taymiyya ya ce kaza, ya baka amsa. Shi in yayi zagi, sai ka tura mai jahilcin malaminsa, sai ka jira ya baka amsa. In bai baka amsa ba, kar ka ƙara kula shi.
Gaskiya ne, malam, dama
Yawwa, to abin da za ku yi kenan. Yawwa, to haka za ku yi, haka za ku yi ta bi da su. Allah ya dafa mun gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka mana ku, Allah ya ƙara sutura.
Mun gode. Mun gode.
Allah ya ƙara dafa Allah.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Sana Ahmad Hassan.
Na'am, Ahmad Hassan, sai ka ɗaga murya, daga ina ne?
Ake suna na Ahmad Hassan daga Bauchi.
To ka ɗan ɗaga murya, ba ma jin ka.
Ake suna na Ahmad Hassan daga Bauchi.
Na'am. Yawa, to bismillah, akwai tambaya?
Gaskiya ni ba wai tambaya ba ne, comment ne akan magana.
Comment? Akan menene?
Abin da ya sa bari in tambaya ba saboda ban asalin magana ba yanzu na gana program.
Ok, yanzu ka gana program?
Eh, yanzu ne na haura gana program.
To don Allah ka yi haƙuri, in ka ji kawai sai ka yi tambaya daga baya ko?
To ai yanzu yau sai da yanzu ne ake lakta saboda
Eh, insha Allah duk ran da ake yi zaka ga sanarwa, insha Allah ana sa sanarwa. Yanzu ka bar wanda suka ji karatun su yi tambaya, kar ka shiga haƙƙin su. Mun gode, Malam Ahmad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Akramakallahu, sunana Ma'azzam Rijiyar Lemo.
To barka Malam Mu'azzam, ahlan.
Ina mafatan alheri. Tun ɗazu nake ta kira.
Masha Allah. Alhamdulillah, amin, ni ma haka, alhamdulillah.
Masha Allah, akramakallahu. So muna gaisuwa da ƙoƙari da wannan namijin ƙoƙari da ake yi wurin ilmantar da al'umma.
To
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 barka Annabi alaihi salatu wassalam.
Allah ya saka. Eh, tambaya ta out of topic ne, ban sani ko zan iya abin nan.
Na'am, muna jin ka.
Yawwa, tambaya ta shine akwai wasu wanda suke dan yin wasu harkoki na business wanda ake cewa kamar garanti suke kiran abin, irin masu dora mutane ne akan motoci su zuwa wasu garurruka haka. To shine wani yake magana cewa Wannan na'am.
Kana ji? Wannan filin mun ajiye shi tambaya ne akan karatun da muka yi yanzu. A inda hali daga baya bayan mun sauƙaƙa kira ni insha Allah.
To shi kenan, ba da ma godiya nake aka.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Na'am, da muke tare?
Ana magana Bashir ne daga Adamawa, karamakallahu.
To Malam Bashir daga Adamawa, ahlan.
Karamakallahu, ya shugabanci? Allah ya taimaka.
Gode Allah, alhamdulillah. Akwai tambaya ne?
Wallahi karamakallahu, kawai mun kira mu yi muku fatan alkhairi ne, kuma mu dan yi waɗan maganganu daga waɗanda suke faɗan kome. Wallahi ya karamakallahu, Allah ya saka muku da alkhairi da dariƙan Tijjaniya. Aiki ne aka ba su. Ni ba yadda za a yi ina jin haushin abu sannan in ɓata lokaci na ina gani, sannan ya ta damuna, in yi ta rubutu, in ta sa comment. Wannan shi ma karama ce, ba yadda za ka yi, dole sai ka gani kuma sai ya dame ka. Ai alhamdulillah.
Haka suke, kasan jarrabar da Allah ya yi musu kenan da mu. Ba hali su gan mu su shige, in kuma sun tsaya ba za su ji abin da suke so ba.
Wallahi tallahi. To karaman Shehu ne ya kama su wallahi, su yi ta yi.
Karama Kama su.
Na ce Shehu ya ba su aiki su zo su yi ta yi.
Ko mun musu gorin su bar bin mu, ba za su iya ba, dole sai su
Wallahi ba za su, sun fi yawa fa, sun fi mu yawa fa kai.
Suke bin mu, su suka fi yawa.
Suna bibiyan karatun kuma ba a damu da karatun su ba, kuma har wanda suke maganan ba a damu da, kuma sai kaga sun je suna ta cira karatun da kai bi a take an zo ana ta yin raddi yau da rana. Wallahi ina gani ne na shige, ni ban da lokacin da zan gani, wallahi ban da lokacin da zan gani. Allah ya taimake ku, Allah ya dafa muku. Wallahi ni na ƙara jinjina a Shehu, wallahi Shehu ya ba su aiki, sai su yi ta fama kuma su yi ta yi, kuma kullum haka ake shiga ɗariƙan Tijjani. Alhamdulillah, Allah mun gode
Allah, haka Allah ya jarrabe su.
Alhamdulillah. Ni wallahi ba zan ga abin da yake damuna ba, in dai zan ji haushi ni ba zan taɓa gani ba wallahi.
Wallahi.
Amma kullum suna kai, suna bibiyan ka fa fiye da yadda ahalinka suke bibiyan ka wallahi.
Sun fi kowa Wallahi.
Duk motsinka suna bibiyan ka, kuma wallahi.
Shehi, yana gaya ma, in ka san yadda suke ganin ka, wallahi ba a magana, yi ta yi, muna nan muna ma zuwan Allah ya ni'mal wakil, sai Allah ya karya.
Allah ya mana kariya daga sharrin su, albarka.
Amin, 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 sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. To yan uwa, ya haƙuri, wannan zai zama mana kiran ƙarshe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na san kiraye kiraye sun yi yawa. A taƙaice, kamar yadda na saba, zan ba wa ina wa su yan izala haƙuri kamar yadda na saba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya gani ina tausayin musamman mabiyanku da yawa, ba don komai ba saboda abin da yake faruwa shine gashi yanzu za ku ga sun fi kowa izalan, sun fi kowa bin mu. Su ne za ka ga duk lokacin da za mu yi karatu suna kai, bayan da za a yi sarabu da mu. Kuma haka Allah ya jarrabe su. To amma dai muna burin Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga sa musu shari'a, kamar yadda yanzu kun ga ɗazu wani ya budo ya ce gaskiya ana samun waraka, ana samun shiriya daga cikin abubuwan da ake faɗa. To mun gode wa Allah. La ayya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humarin ni'am, in ji Sayyidina Ali. Ya annabi yake gaya wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu alaihi salam. To alhamdulillah, muna gode wa Allah, amma dai ina tausayin mabiyansu saboda mabiyansu an ɗora su akan hamiyya da kawai ganin cewan shehunansu ba sa kuskure, abin da duk shehunansu suka yi daidai ne. To in an zo yanzu kuma muna fito da kuskuren muna nunawa, to zaka ga suna gigicewa, suna shiga cikin wani irin yanayi. Mun sani baya muku daɗi, to amma ya za ka yi? Wannan ita ake kira da alhaƙiƙatul murra, gaskiya mai ɗacin gaske. Gaskiya ce amma mai ɗaci, amma in ka haɗiya kuma in Allah yadda za ta warkar da kai, za ta maka magani. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye mu da mu da ku gaba ɗaya, ya ganar da mu, ya datar da mu, ya ɗora mu akan tafarkin Annabi alaihi salatu wasalam, ba tafarkin Annabi na da'awa irin wanda izala suke cewa kuna kai, amma kuma an zo an ce to ina sunnar annabin, dan izala zaka ji ya ce maka Ahlus sunna, mu ne sunna, mu ne sunna, amma ka ce mai ina sunnar, sai kaga ya kasa baka sunna ko guda ɗaya, ya kasa baka wani abu na manzan Allah guda ɗaya wanda baka da shi yanzu ya kamata a ce ya baka, ya haɗa ka da annabi. Sai ma dai ka ga bal raina annabi, kaskanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan su, wanda wannan abun muke kira, muke nasiha wa su manyan su waɗanda su ne abokan maganan mu, manyan su ɗin su yi ƙoƙari su gyara waɗannan abubuwa, su yi ƙoƙari su gyara waɗannan abubuwa. Su kuma yaran da suke bin mu suke ta abubuwa, da Allah ku yi haƙuri, ba wai muna cin mutuncin malaman ku ba ne alaihi salam. Na ga wani ya rubuta ya Ali alaihi salam. Ba wai muna cin mutuncin malaman ku ba ne, a'a, muna faɗan gaskiya ne. Kamar yadda in kun lura duk abin da na faɗa yanzu littattafai na buɗe na karanta da juz'i da shafi, kuma ban yi wa Ibn Taymiyya ragi ba ko ƙari, kuma ban canza mai fassara ba, ban canza mai fassara ba, ban canza wa malaman ku da na karanta maganganun su fassara ba. Abin da na faɗa ɗin nan haka yake. To kaga me ya kamata a yi? Sai a yi gyara. Eh, waɗannan abubuwa guda biyar, duk wani ɗan izala, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri, ka gyara alaƙanka da Allah, ka gyara alaƙanka da manzon Allah, ka gyara alaƙanka da alul baiti, ka gyara alaƙanka da musulmai, ka gyara alaƙanka da waɗanda ba musulmai ba ma. Wannan shine abin da muke faɗa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, kuma mun san zuciyarku tana kufule, tana cikin fushi, amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mun sani bayan da za a yi ka daki mutum ka hana shi kuka, to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku bi gaskiya. Kar ka ji haushin Abul Fati, kar ka ji haushin Abul Fati, ka dubi gaskiyan da na faɗa. Wa murqau maka ya khudhu bi ahsaniha. Dan Allah ka dubi gaskiyan da na faɗa, ka ɗauka ka yi aiki da shi. Ni in ka tsane ni ba laifi, ka wurgar da ni, amma kar ka wurgar da gaskiyar da ta fito daga bakina. Gaskiya ne na karanta maka gashi daga littattafan malamanka, kar ka wurgar. Saboda me? Kar ka cuci kanka, kar ka cuci waɗanda suke ƙasanka. Dan Allah dan annabi shine wannan. Da haka a kwantar da hankali izala. Allah ya datar da mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gobe kuma akwai wani sabon karatu wanda shi kuma za mu ɗan Allah yadda za mu gauraya da Ibn Taimiyya, za a ji yadda za mu karkare insha Allah tabaraka wa ta'ala. Eh, abin za a sha mamaki, Ibn Taimiyya sha Allah.
Allah ya taimake mu, Allah ya yafe mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi qadrin zalil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.